Shin kunne yana cikin fuska ko baya cikin fuska? Kunne yana cikin fuska ko baya cikin fuska? Lokacin da muka kawo ta'arifin alwajhu, abin da ake ce fuska a Larabci, muka ce shine abin da an ce mata alwajhu ma saboda ita ke fuskantar ka ba, minal muwajaha, tana kallon ka ne. In ka kalli mutum, iya inda kake kallo a fuskar sa, tsuran Larabci shi ake cewa fuska. Kana ganin kunne ko baka gani? Kana gani? Wannan ne kawo rikicin cewa kunne yana ciki ko baya ciki. In ko yana cikin fuska, to wajibi sai ka wanke kunne. Wannan shine. Kuma a hakan an samu hadisai da suka zo game da shin kunne na cikin fuska, wanke shi za a yi ko baya ciki. Misali, akwai bayar Abi Dawud da Imam Ahmad, hadisi na 626, Ahmad, Albani ga ta sai suna Abi Dawud. Dan Abbas yake cewa anna Aliyan qala, Sayyidina Ali yake cewa yabna Abbasin, ya ce ya kai Abdullahi dan Abbas, ala tawadda laka wudu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shin bazan nuna maka irin yadda manzon Allah ke yin alwala ba? Qultu bala fidaka abi wa ummi. Dan Abbas ya ce Sayyidina Ali, ƙwarai nuna min, ina baka fansan mamata da babana. Qala fa wada'a ina'un, Sayyidina Ali sai ajiye koko, fa ghasala yadayhi, ya wanke hannayensa guda biyu, thumma madmada, sai ya kurkuru baki, wastanshaqa, ya shaƙi ruwa, wastanthara, ya face hancinsa, thumma akaza bi udhnayhi bi yadayhi, thumma akaza bi yadayhi, sai ɗebo ruwa da hannayensa guda biyu, fasakka bihi ma wajhahu, sai ya buga su a fuskarsa. Da ya ɗebo ruwan da a cikin kokon, da ya sa hannunsa ya ɗebo ruwan da hannayensa guda biyu haka, sai ya watsa su a fuskarsa. Wa alqama ibhamaihi ma aqbala min udhnayhi, daka sai ya wanke da babban yatsansa, sai ya wanke kunnuwansa. Lokacin da ya watsa ruwan a fuskarsa, ai zai bi ruwan da hannunsa ko? To sai aka ga in ya zo wanke fuska haka, sai aga ya sa babban yatsansa a bayan kunnensa haka haka, kun ce ni haka haka ha, sai aga hannun Sayyidina Ali, yatsansa babba yana shiga bayan kunnensa a lokacin wanke fuskarsa. Kuma ya ce, ya Abbas, shin ba zan nuna maka alwalar manzon Allah ba? Kenan kaga a ruwayar Ali bin Abi Talib, kenan idan annabi ya tashi wanke fuska yana hadawa har da me? Kunne. To mu ji. Ash-Shawkani a Sunan al-Awtar, wannan hadisin na al-Awtar shine hadisin 181, ya ce wal hadith yadullu ala annahu yaghsilu ma aqbala min al-udhnayn ma'a al-wajhi. Yace wannan hadisi yana karantar da mu cewa dole dole ne zaka yi alwala sai ka wanke abin da ya bayyana, abin da ya zo yake gaba na kunnenka tare da fuska. Kaga ai kunnenka ɓangare biyu ne da shi, akwai ɓangaren gaba, akwai ɓangaren baya. Shaukani sai shi to yanzu wannan ɓangaren gaban da yake ake kallon shi tare da fuska nan, ya ce dole zaka wanke shi tare da fuska. Abin da yake baya shi kuma ba a kallon sa tare da fuska ba, ya ce shi kuma zaka shafe shi ne tare da kai. Yace wannan shine mazhabar Al-Hasan ibn Salih da kuma Sha'bi. Amma Zuhri da Dawud sun tafi akan cewa gaba ɗaya kunnan gabansa da bayansa suna cikin fuska, da haka dole dole in ka zo wanke fuska sai ka haɗa ka wanke tare da kunnenka.